Eh, ka yi magana akan idan sun samu nasarar ɗarewa kujerun mulki. Wani lokaci zaka ga 'yan siyasa na siyan kayayyaki na wato ainihin sana'o'i suna rabawa matasa, kamar injin markaɗe, injin walda da dai sauransu. Baka ganin irin waɗancan matasa da suka yi gwagwarmaya aka sa su a irin wannan ayyuka akan iya ɗan jona su a ciki su samu, ko kuma irin abun da ake na tuwo na maina?
To wallahi a wani ɓangaren za ga ana janyo wa'ancan ɗin a ba su, a wani ɓangaren kuma tuwo na mai, a wani ɓangaren ko saurara su ba.
Gabaki ɗaya.
To ya za a yi mutumin da ya saba da wacce rayuwa kawai ka ɗauki wai injin markaɗe ko ka ɗauki mashin jincan wai ka bashi zai yi a caɓa ko zai yi niƙa? Ba zai ba. Kana bashi zuwa zai yi siyar da shi. Na ɗaya, ba a training ɗinsa yadda zai yi wannan abin ba. Na biyu, bai san yadda abin yake kasancewa ba. In an bashi ma bai san ya zai da shi ba. Ƙarshe a banza an so shi 200 za a zai siyar da shi 50 ne ko 10. Kawai don me? Ya karɓi kuɗin ya zuba ragowa aljihu, ya ɗan je ya ɗinkin sa, ya siyo takalmi, ya ɗan siyo sauran kayayyakinsa na laƙani wanda yake ɗan sassakawa na shaye-shaye, ya zuba sa aljihu. Daga nan kuma ya ɗora shi kenan, ya cinye kuɗin ya tafi.
Babu wani hangen nesa ko wani abu makamancin haka kenan.
Babu wani tunaninsa na ya za a yi tun da ya samu mashin ya ɗora da a caɓa, ko ya je ya ajiye shi ya dinga amfana da shi wajen zuwa gona, in mai zuwa gona ne, in mai zuwa wani waje ne mai mahimmanci ya je. Babu wannan tunanin kwata-kwata, saboda an riga an daskarar da zuciyarsa a ya riƙe gariyo, ya sha wiwi, ya kwana akan bishiya, ya kwana ƙofar gida. In za mu tafi kamfen ya biyo mu a mota, ana tafiya ana ihu ana sewa na sewa, ya saba a haka. Dama ba shi da wani business da ya wuce wannan.
Wannan shine aikin yi.
Ƙarshe in kuɗin ya ƙare da komai, sai a koma zama kuma a lungu kwararo, wurin da yake na shaye-shayen da suka saba.
Kila shine irin wannan zaka ga idan an rasa yadda za a yi ma a samu kuɗin, sai in wani ya taho da shi a buge shi a ƙwace, saboda ba a riga an saba da nema ba.
A buge shi a ƙwace. Duk da wannan duk matsalolin nan zaka ga suna iya faruwa. In dabanci ne, a bi mutum a kwaci kuɗi, a yi hayaniya tsakanin
To ina ganin dan uwa muna da wani akan layi, bari mu ji da wa muke tare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna magana da Hussein Bashir Ahmad.
To Malam Hussaini Bashir Ahmad, barka da shigowa shirin Farfajiya. Ka ji abun da shirin namu ne yake magana akan wato ainihin amfani da matasa da ake yi musamman a lokutan gudanar da zaɓe. Kana da wata gudunmawa da zaka iya bayarwa musamman ga 'yan uwanka matasa?
Eh to, gudunmawa kan abun sai dai a samu abu da ya samu.
Na'am.
Gaskiya alhamdulillah, na ji daɗin wannan maudu'i da kuma wannan shiri da ake gabatarwa a irin wannan lokaci. Allah ya saka muku da alkhairi, ya mai da baki gida lafiya.
To masha Allah. Amin.
Da farko ni abin da zan fara magana a kai shine su kansu 'yan uwan nawa matasa, ba 'yan uwanka ba, dan kai ka fita layin matasa kamar yadda nake kallon ka yanzu.
To muna jin ka.
To su kansu 'yan uwan nawa matasa, da farko kafin a yi amfani da su wajen cimma burin 'yan siyasa ta ɓangaren kila isar da saƙonni ko kuma mayar da martani a ɓangarori daban-daban. To kamata ya su matasan su san su suwaye su. Kuma don me za a yi amfani da su? Me yasa aka nemo su kuma a isar da saƙon da ake so a cimmawa? Shin shi ɗan siyasan ba zai iya amfani da kansa ba ya isar da saƙon, sai ya amfani da su? Me manufarsa a kansu? To idan matasa 'yan uwana suka san haka, to a nan ne za su daƙile dukkan wata matsala kuma za su yi amfani da damar su a wannan lokacin. A lokacin da ɗan siyasa zai zo idan sa rufe yana neman matasa domin su biya mai buƙata iri kaza, to lokacin su kuma suke da dama a hannu. Idan ɗan siyasa a rufe yake, komai suka nema a lokacin za su biya musu.
Na'am, to
kai kuma matashi.
Dan uwa Hussaini Bashir, baka ganin cewa wani lokaci 'yan siyasar na ba su kaɗai abun da za su sha ne su bugu da kuma wato ainihin abubuwa na ta'addanci kamar kayan sare-sare kawai domin gudanar da ayyukan?
To ai kai Malam Abdulaziz, kan mage ya waye, in dai akan wannan ɓangaren sare-sare da shaye-shaye ne. Gaskiya a yanzu kusan kashi 60 cikin 100 na wannan siyasa ta jagaliya yanzu ya riga ya kau. Musamman a arewacin Najeriya sun fara wayewa kuma sun gano, kuma an yi firar da yawa daga cikinsu sun san da haka.
Kenan waccan rakiya da matasa suke yi wa 'yan siyasa a da, kana ganin sun fara dawowa daga ita kenan?
Haba, tun yaushe kai ko baka ganin ire-iren yakukan neman zaɓe da 'yan takarkari suke a ɓangare daban-daban?
Har yanzu fa akwai sauran rina a kaba.
Akan samu irin waɗannan matsaloli.
Akwai sauran na akaba, amma idan an kakkaɓe ta, sauka za ta yi.
Haka.
Sai burbushi ne kaɗan ake samu, amma ina tabbatar maka da kashi 60 cikin 100 na matasan da ake amfani da su tun daga ƙwaya da sauran kayayyaki, makamai, wajen cimma guri. Gaskiya matasa yanzu, alhamdulillahi, kanmu ya waye.
To dan uwa, gashi muna cikin wannan kaka ta zaɓe, kuma dai har yanzu wannan kakkaɓi da ya rage akwai shi.
Saura da
Kana ganin akwai wani kira da za ka yi ga sauran waɗanda har yanzu suke cikin wannan haɗari na wato ainihin biyewa wasu gurɓatattun 'yan siyasa waɗanda ke yin amfani da su don cimma manufofinsu, wanda a ƙarshe matasan ba za su amfana da komai ba sai dai su waɗannan 'yan siyasar?
Kira guda ɗaya ne wanda zan yi ga su 'yan uwa na matasa. A duk lokacin da wani ɗan siyasa ya kira su a babban falon shi ko a babban gidan gonan shi ko kuma a wani wuri na daban, ga abin da muke so ku yi mana, to sai mu ce sharaɗi. Tunda an san mu tsageru ne misali ko, an san za mu iya yin wani abu da za a yi amfani da mu. To sharaɗi, za ka biya mana kaza, za ka yi mana kaza, za ka yi mana kaza. A ya za ku zama da wannan kaza kaza kaza? A to Allah wallahi ranka ya daɗe, idan baka yi mana baka yi ma ka sani da makamantansu, ka gane ai.
To kamar misali, wani irin kamar misali sharaɗi ya kamata su sa masa?
To idan matasan
Na wani aiki ne wanda zai yi cikin gari ko a karan kansu ne zai biya musu wata buƙata?
Alƙawurra zai cika musu ta ɓangaren ilimi. Me ya hana matasan ci gaba da ayyukansu? Ilimi ne da rashin samun karatu da samun ba magana kai mana alƙawarin zaka ba mu aikin yi. Wallahi tallahi kaman mashin baka taimake ni ba, kaman mota baka taimake ni ba, amma sharaɗi cewa zaka bani gurbin karatu, automatic ticket ko kuma automatic admission zuwa jami'a kaza, ban san ma ƙasar waje. Poly ta ishe ni, ka cika min wannan alƙawarin zaka yi. Idan ba haka ba, ni kuma zan ɗauki mataki a hannuna.
A taƙaice kana
Ko kuma ni shugaban matasa ne na 'yan kila gwagwarmaya ko kuma 'yan ta'adda, ka zo ka nemi da in kawo ma yara, to abin da ya kamata a ce kwamanda ya yi a wannan lokacin shine a sa sharaɗi da yarjejeniya: me za ka yi ma yara na? Gashi, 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 gashi. Shikenan, sai mu baka dama ka je kai, fallahi alhamd.
To kana ganin ta wannan hanya za a iya kawo ƙarshen wannan matsala ta amfani da matasa da 'yan siyasa ke yi, musamman a tarayyar Najeriya?
Sosai kuwa, domin gudun kada wanke hula ya kai mutane dare. Su kansu matasan su ya kamata a ce sun gina akan haka. Su fara ginuwa su wane ne su, idan suka san su wane ne su, sannan dan me ake zuwa wajen su, ashe suna da amfani a bangarori daban-daban, to sai su fara gina mustaqbal nasu da future nasu.
To muna godiya sosai dan uwa Malam Hussein Bashir Ahmad da wannan wato ainihin gudunmawa taka. Muna fata 'yan uwa matasa suna tare da mu a daidai wannan lokaci kuma sun ji wannan sako naka. Mun gode sosai.
Ni ma na gode, ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin amin, mun gode, sai mun sake jinka.
Assalamu alaikum.
To jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda dan uwa ya shigo ya bada tasa gudunmawar. Haka kuma daga ko'ina kuke a faɗin duniya za ku iya shigowa domin bayar da irin taku gudunmawar ta kan lambobin wayan mu wanda za mu wato ainihin karanto muku su, amma fa bayan mun dawo daga hutu kana mu ɗora akan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.